Wani yau kuma sallar ba ko salatin mu a ciki, in ji ma'aiki. Sai ce eh ya Rasulullahi, da sani na, wato na shagaltu ne da kirari zuwa ga Allah. Sai ce ai da sallar da kirarin duk ba a karɓa ba. Ya ce ai ba a karɓar ibadar da ba da ciki, ba a karɓar addu'ar da ba da ciki. Wani na addu'a ba ruwa annabi da an bashi a sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Eh, kakka je ka ce baka faɗi annabi ba, kana ganin wai kai ka buge, kuma gashi a gwamna ya baka SA. To ya baka AA ba SA ba, ko me ba ya baka, kakka da cewa addu'a ka Allah karɓa, istidraji. Duk abincin da bai da miya ai da wahala ake ci, ko ƙarya ne? Ai abincin da ba miya ai da wahala ake ci in ya cuce. To saboda haka duk abin da za a yi ba annabi ba, ai wannan shiriri ta ne kawai. Na'am, sai ce Yawwa, cewa a kashe shi, wannan kalmar in dai musulmi ne ya yi shi.
لا كان مسلما. نعم. وقال ابن قاسم عن مالك.
Na'am.
وقال ابن قاسم عن مالك.
Ibn Qasim su ba Malike ne, kashi malam bai littafin nan ba Malike ya ce dan Qasim ya ruwato daga wajen Imam Malik.
نعم. نعم، في كتاب ابن سحنون.
A cikin littafi, wato maganar Abu Maliku ne, amma shi dan Qasim ba shi da Maliku ba ne, ya ciro maganar ne a wata littafi na Ibn Sahnun, dukkan su almajiran Maliku ne.
نعم، والمبسوط.
Da kuma Kitabul Mabsut.
والعتبية.
Da Utbiyya.
نعم، وحكاه مطرف عن
Imam Mutarrif shi ba ya ruwato daga gun Maliku.
نعم، في كتاب ابن حبيب.
A cikin kitab, duk Malikawa ne, manya-manyan malamai ne.
نعم، من سب النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين قتل ولن يستتب.
Duk wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam kuma bai mutu bai tuba ba, wato kuma musulmi ne, kuta da za a kashe shi, kuma wannan mustatabba za a baka tubansa.
نعم، قال لي قاسم.
Dan Qasim ya faɗa.
نعم، في عتبية.
A cikin Utbiyya.
نعم، من سبه أو شتمه.
Wanda ya zagi manzon Allah ko ya zage shi, amma a nan kaga fassara ɗaya muka yi, sabbahu da shatabahu. To yana da bambanci. Sabbahu zagi a wurin mu a gun yaran mu aka ce ya zage shi, za mu zaya ce ya ce ka ci kaza kaza babanka, ko ya zage shi. Amma aka ce shatabahu, ya faɗi maganganu marasa kyau akan mutum, to duk zagi.
أو آبه.
Ko ya aibata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
أو تنقصه.
Ko ya tauye shi.
فإنه يقتل.
Za a kashe shi.
نعم، وحكمه عند الأمة القتل.
Hukuncin wannan man sabbahu aw shatabahu aw aibahu aw naqasahu kawai, hukumu inda ummati alqatl, a kashe shi.
كالزنديق.
Yanda kasa ana kashe zindiki.
نعم، وقد فرض الله.
Kaga in ka kawo maganar zindiki fa ba maganar tuba ne, kan mu manta wannan zindiki ba karɓar tubarsa, ko ya ce na tuba ya fi so 100 ba za a saurare shi ba, a kashe shi.
وقد فرض الله تعالى توقيره.
Kuma abin takaici sai ya yiwu da ya ce na tuba, ya fa tuban a wajen Allah, zai yi ya tuba kuma ba zai ƙara ba, amma Allah ya ce a kashe shi. Allah shi ya ce a kashe shi. In ya je lahira tuban sai ta yi masa amfani. Idan bai tuba ba aka kashe shi a nan, ya sha takobi a nan, ya je lahira kuma ya sha wuta. Shine bambanci. Yau in bai tuba ba da gaske, yawwa, in ya mutu da aka kashe shi da ba a matsayin kafiri, to kuma in ya je lahira zai haɗu da Allah. To amma in ya tuban, Allah ya sani ya bari, amma ya riga ya sa mana doka a addinin musulunci yadda aka magana, yadda manzo Allah ke hukunci. To in ya tuban a nan, ko ya faɗi ya tuban, kada a saurare shi, a kashe shi. Rashin kashe shi kuma saɓan Allah ne.
وقد فرض الله تعالى توقيره وبره.
Allah fa ya ce mu girmama annabi kuma mu bi shi.
وفي المبسوط عن عثمان بن كنانة.
Wato tauƙir shine kamar yadda muke ta magana tun ɗazu. In aka ce girmama mutum, ka san girmama mutum. In aka ce birru, to ba girmamawa ba ne kawai. Sai kana da baba, ila babanka na da jari na naira miliyan 1, kai kana da jari misali naira 100,000 ko 200. Kana je kasuwa ka fito da kaɗan dubi wani abu ka siyo ma baba ka kawo. Babanka da kuɗin baba. Kana da mai gida ya riƙe ka da amana, ba abin da ka samu, ka samu ɗan wani abu, sai mai gida ga wannan, ya karɓa ya dariya shi da an taɓa zai ce a wani ne ba da zan ba kowa ba, saboda yana farin ciki, ya san ya girmama shi. Saboda haka malamin ka na da shi ya fi ka samu, ba abin da ya dame ka da wannan. Eh, kai kana so ka zama babban mutum ne, kuma ba za ka zama babban mutum ba sai da bin na gaban ka. Sai da bin na gaba ake zama babba, ba a zama babba haka kawai. Kaga mutum na hayaniya shi kawai ka shi. Da bin na gaba ake zama babba, domin sai da albarka. To wannan shine ai ka gama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yiwo kaza, wancan yiwo kaza, wannan yiwo kaza, har an ce ma suna rigirgiyan ana so a kawo hadiya, sai a ki kawo, sai ya je ɗakin da.